Tsohon gwamnan Kano ne Abdullahi Umar Ganduje ya gargaɗi gwamnatin Kano da ta mai da hankalinta wuri guda domin sauke nauyin da ke kanta maimakon ƙoƙarin ɓata masa suna haka siddan. Tsohon gwamna Ganduje na wannan bayani ne a cikin wata sanarwa da jami'in yaɗa labaransa Edward Olufo ya fitar a yau Juma'a a matsayin martani kan tuhumar da gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf ke yi masa na zargin cin hanci na kuɗi dala 413,000 da sama da naira biliyan 1.3. A cewar Ganduje, yunkurin wani abin takaici ne na ɗauke hankalin al'ummar jihar Kano, ganin cewa babu wani abu a ƙasa da gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf za ta iya nunawa ta yi wa al'umma, duk kuwa da maƙudan kuɗaɗe da take karɓa daga gwamnatin tarayya. Ganduje ya ƙara da cewa ƙoƙarin gurfanar da shi ya saɓa wa umarnin wata babbar kotu a jihar Kano, wadda ta ce gwamnatin tarayya ce kaɗai ke da hurumin gurfanar da shi a gaban kuliya. Wannan dambarwa da aka fara tsakanin gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma tsohon gwamnan na Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje kuma shugaban jam'iyyar APC mai mulki ta Najeriya na nuna cewar an sake yaye wani sabon babi na shiga rigingimin siyasa a jihar. To sai dai batun ya zo da mamaki, inda aka yi tsammanin cewar miƙa wa Injiniya Abba Kabir Yusuf damar ci gaba da mulkar jihar Kano da kotu ta yi bayan samun nasarar da ya yi zai iya sassauta zafin adawar da ke tsakanin Injiniya Abba Kabir Yusuf da kuma tsohuwar gwamnatin Ganduje. To sai dai buɗe wannan sabon babi na alamta cewa za a ci gaba da fafatawa da kuma yin rigingimu na siyasa ko kuma zazzafan martani da kuma jefa manyan zarge-zarge tsakanin ɓangarorin biyu. 'Ya'yan jam'iyyar APC da yana ganin cewa gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf tun bayan da aka rantsar da shi ya fara ayyuka na rusau da kuma taɓa dukiyar al'umma ba tare da bin ƙa'ida ba, ya janyo masa baƙin jini. A gefe guda kuma wasu na ganin cewa gwamnan ya yi sanyi da ayyukan da ya jajibo a lokacin da yake fuskantar shari'a a kotun sauraron ƙararrakin zaɓe, wanda daga bisani kotun koli ta tabbatar da shi a matsayin gwamnan jihar Kano. Ana ganin cewa tun bayan tabbatar da Injiniya Abba Kabir Yusuf, al'amura da dama sun damalmale a sha'anin tafiyar da gwamnatin Kano, abin da ya sa 'yan adawa ke caccakar gwamnatin da cewa gwamnati ce ta 'yan koyo waɗanda suka gaza yin wani abin a zo a gani tun bayan rantsar da Injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin gwamna.